Haka mu zo mu ce gaba ɗayan duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi, in yi amfani da yaran naku ai kwandam ɗinsa. Mu ce wai mu wai alƙur'ani sak, wai mu wai alƙur'ani zalla. Da wata hujja da aka saukar maka da ƙur'anin, ko da kaga wanda ya saukar da ƙur'anin? Da hujjar da za ka ajiye gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ba ƙur'ani ba, da wannan hujjar za ka ajiye shi kansa ƙur'anin. Saboda ba zai hankaltu gaba ɗayan abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi a ce bai inganta. Ƙarya ne, ba wanda isa ya tabbatar da wannan. Kamar da ba zai hankaltu ba a ce duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce duk gaba ɗayansa haka yake, manzon Allah ne ya ce, shi ma duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Mutanen nan guda biyu maƙaryata ne, da wanda ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga manzon Allah haka yake, babu na ƙarya a ciki, da wanda kuma ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga sayyidina Rasulullahi ƙarya ne, babu na gaskiya a ciki, dukkaninsu maƙaryata ne. Magana ta gaskiya, akwai abin da ya inganta daga sayyidina Rasulullahi, akwai wanda bai inganta daga sayyidina Rasulullahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in musulunci kake so, dole ka tsaya akan wannan. Sai ka tsaya, sai ka bi diddigi, ka yi bincike, ka tsaya akan abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Amma a rufe ƙofar shafin riƙar wani abu daga sayyidina Rasulullahi wai sai alƙur'ani kurin, ai shi kansa ƙur'anin ba zai tabbata ba. Shi kansa ƙur'anin, abin da Hausawa suke cewa ɗaki baya tashi ragaya ta zona. Ai bayan da za a yi ƙur'anin ya tabbata in ka kore duk abin da za ka karɓa daga sayyidina, aka karɓa daga sayyidina Rasulullahi, ka kore shi. Mai fenti ga duk abin da ya fito daga sayyidina Rasulullahi mu ce bai inganta ba, mu ce ba ruwanmu da shi. To daga wannan lokacin da ya zama duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi ka yi watsi da shi, ka ce kai baka da garantinsa, baka da tabbacinsa, to wanda ya fito daga manzon Allah kenan gaba ɗaya kai kwandam ɗinsa, ka ce a ajiye shi, a yi watsi da shi, kurin a kama Ƙur'ani. To akwai na wani mahaluki kuma da zaka sake karɓa kenan? Za ka ɗauko ƙur'anin, za ka karanta shi, za ka fassara shi, ba da yarenka aka saukar da shi ba, da wani yare ne aka saukar da shi. Duk abin da ya zo daga manzon Allah ka ce bai inganta ba, kai ba shi. To shi larabcin ma da har za ka karanto ƙur'anin, har za ka yi da'awa ka gane wani abu da alƙur'ani ya faɗa, to shi kansa larabcin shi kuma da wace hujja ka samu hujja ka yadda ma da larabcin kansa? In aka ce ƙala ya ce, to ya baka hujja cewa ƙala nan da aka ce ya ce, eh ya ce ɗin ake nufi ba ya tafi ake nufi ba?
Allah ya
Dan me muna da garantin in Laraba sun faɗa, muna da garanti, muna da aminci da abin da Laraba suka faɗa. Za mu amince da nahau, za mu amince da tasrifi, za mu amince da lugha, za mu amince da komai, amma banda abin da aka ce manzon Allah ya faɗa, shi wannan ba za mu amince da shi. Ma aka ce mana Laraba sun ce eh, alal aini war ra'asi, eh mun yadda Laraba sun ce. A masu kimiyya sun ce eh, wannan ma mun yarda abin da masu kimiyya aka ce masu kimiyya sun ce. Amma a ce mana manzon Allah ya ce, a mu wannan ba mu yarda ba. Me kenan ake yi? Da haka mu zo mu ce gaba ɗayan duk abin da ya zo daga sayyidina Rasulullahi, in yi amfani da yaran naku ai kwandam ɗinsa. Mu ce wai mu wai alƙur'ani sak, wai mu wai alƙur'ani zalla. Da wata hujja da aka saukar maka da ƙur'anin, ko da kaga wanda ya saukar da ƙur'anin? Da Da hujjar da za ka ajiye gaba ɗayan abin da ya zo daga Sayyidina Rasulullahi ba Ƙur'ani ba, da wannan hujja za ka ajiye shi kansa Ƙur'anin. Saboda ba zai hankaltu gaba ɗayan abin da ya zo daga Sayyidina Rasulullahi a ce bai inganta. Ƙarya ne, ba wanda isa ya tabbatar da wannan. Kamar da ba zai hankaltu ba a ce duk abin da aka ce mana manzon Allah ya ce duk gaba ɗayansa haka yake, manzon Allah ne ya ce, shi ma duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake. Mutanen nan guda biyu maƙaryata ne, da wanda ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga manzon Allah haka yake, babu na ƙarya a ciki, da wanda kuma ya ce maka duk abin da aka ruwaitar ga Sayyidina Rasulullahi ƙarya ne, babu na gaskiya a ciki, dukkaninsu maƙaryata ne. Magana ta gaskiya, akwai abin da ya inganta daga Sayyidina Rasulullahi, akwai wanda bai inganta daga Sayyidina Rasulullahi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma in musulunci kake so, dole ka tsaya akan wannan. Sai ka tsaya, sai ka bi diddigi, ka yi bincike, ka tsaya akan abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Amma a rufe ƙofar shafin riƙar wani abu daga Sayyidina Rasulullahi wai sai Alƙur'ani kurin, ai shi kansa Ƙur'anin ba zai tabbata ba. Shi kansa Ƙur'anin, abin da Hausawa suke cewa ɗaki baya tashi ragaya ta zauna. Ai bayan da za a yi Ƙur'anin ya tabbata in ka kore duk abin da za ka karɓa daga Sayyidina, aka karɓa daga Sayyidina Rasulullahi, ka kore shi. Mai fenti ga duk abin da ya fito daga Sayyidina Rasulullahi mu ce bai inganta ba, mu ce ba ruwanmu da shi. To daga wannan lokacin da ya zama duk abin da ya zo daga Sayyidina Rasulullahi ka yi watsi da shi, ka ce kai baka da garantinsa, baka da tabbacinsa, to wanda ya fito daga manzon Allah kenan gaba ɗaya kai kwandam ɗinsa, ka ce a ajiye shi, a yi watsi da shi, kurin a kama Ƙur'ani. To akwai na wani mahaluki kuma da zaka sake karɓa kenan? Za ka ɗauko ƙur'anin, za ka karanta shi, za ka fassara shi, ba da yarenka aka saukar da shi ba, da wani yare ne aka saukar da shi. Duk abin da ya zo daga manzon Allah ka ce bai inganta ba, kai ba shi. To shi larabcin ma da har za ka karanto ƙur'anin, har za ka yi da'awa ka gane wani abu da Alƙur'ani ya faɗa, to shi kansa larabcin shi kuma da wace hujja ka samu hujja ka yadda ma da larabcin kansa? In aka ce ƙala ya ce, to ya baka hujja cewa ƙala nan da aka ce ya ce, eh ya ce ɗin ake nufi, ba ya tafi ake nufi ba?
Allah ya
Dan me muna da garantin in Laraba sun faɗa.